علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 29 ga watan Jumadal Ula, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1436, wanda kuma ya zo daidai da 20 ga watan uku miladiya ta 2015, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma wannan shine majalisinmu na 42, wanda muna cikin tafsirin aya ta 61, wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا، فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Ta'ala ya ce wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin, kuma ku tuna lokacin da kuka ce ya Musa ba za mu ci gaba da haƙuri akan abinci guda ɗaya ba. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ardu, dan haka ka roƙa mana ubangijinka ya fitar mana daga abin da ƙasa take fitarwa, min baqliha wa qithaiha wa fumiha, na daga ganyayyakinta da gurjinta da alkamarta ko kuma tafarnuwarta, wa adasiha da wakenta, wa basaliha da albasarta. Qala, annabi Musa ya ce, atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair, yanzu za ku nemi canjin abin da yake mafi alkhairi da wani wanda yake mafi kaskanci? Za ku canji mafi kaskanci a madadin mafi alkhairi? Ihbitu misra, ku gangara kowane gari, kowane birni, fa inna lakum ma sa'altum, domin lalle a nan za ku samu abin da kuka roƙa.
Wa duribat alaihim dhillatu, sai aka sanya musu kaskanci, wal maskanatu, da talauci, wa ba'u bi ghadabin min Allah, suka koma da wani hushi daga Allah. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah, haka ta faru gare su domin sun kasance suna kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq, kuma suna kashe annabawa ba bisa gaskiya ba. Zalika bima asaw, kuma wannan ya faru gare su saboda abin da suka aikata na sabo, wa kanu ya'taduna, kuma suka kasance suna yi na ta'addanci. Wannan aya, kamar yadda muka fara bayaninta a wancan sati, cewa cikin irin ni'imomin da Allah ta'ala yake labartawa ya yi wa Banu Isra'il, sai ya shigo da wannan batu wanda yake nuna irin yadda Banu Isra'ila suka zama butulu, masu butulcewa ni'imomin Allah, waɗanda a kullum Allah ta'ala ya musu ni'ima ba sa ganin girman ni'imar da ya musu. A kullum Allah ta'ala ya ɗaukaka matsayinsu ba sa ganin wannan ɗaukakar. Maimakon su gode wa Allah ta'ala, su ƙara ƙaimi wajen yi masa ɗa'a da biyayya ga annabinsu Annabi Musa alaihi salam, sai ya kasance suna bijirewa, suna ƙara komawa baya, tamkar abin nan da suka rayu a cikinsa na ƙasƙanci da wulaƙanci da bauta yana nan tare da su, ya ƙi rabuwa da su, har a cikin irin wannan matsayi da Allah ta'ala yake ƙoƙarin ɗaga su a cikinsa da irin matsayin da yake so ya kai su gare shi, amma har yanzu wannan wulaƙancin da suka daɗe a cikinsa ya riga ya bi jikinsu, ya bi jininsu, ya zama musu ɗabi'a. To mun tsaya inda Allah ta'ala yake cewa qala atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair, yanzu kwa canza, kwa Musa, wato musanya wani abu wanda yake mafi kaskanci a madadin wani mafi alkhairi. Allah ta'ala ya saukar muku da almannu wassalwa, wato ya saukar muku da wannan abinci daga sama na darba da kuke samu, da wannan zuma da kuke kwasa ba tare da wahala ba, sannan ga tsuntsun salwa wanda kuke ci kuke kamawa ku ce ya ishe ku. Yanzu kwa canza shi ku ce kuna son Allah ta'ala ya musanya muku da shi ya baku albakal, wato ganyayyaki, wato ko kuma gurji, ko kuma abin alkama ko tafarnuwa ko albasa. Waɗannan abubuwa kuke so a baku a madadin waɗancan. To shine anan malamai suka yi magana dangane da fifita almannu wassalwa da Allah ta'ala ya yi akan abin da suka roƙa Allah ya basu. Sun roƙi Allah ta'ala ya basu albaqal, wato abubuwan da ake wato samu a ƙasa na ganyayyaki, irin su karas, irin su abin nan, irin su salak, irin su lansir. Wani yana cewa menene jirjir, na ce jirjir. Jirjir ba mu da shi, ko ma muna da shi dai ba ma amfani da shi, ban sani ba akwai shi ko babu shi, amma dai in ka tafi ƙasar Larabawa akwai shi ko? To ga wanda yana cin jirjir. In ka je ƙasar Larabawa, duk sanda ka je ka sayi abinci a restaurant, ka sayi shinkafa da dajaj, to sai an haɗo maka da jirjir. Ƙa'ida ce, sai haɗo maka da jirjir. Za ka ga wani ganye da za wani mai ɗaci-ɗaci. To Larabawa suna son wannan, shi ne ake cewa jirjir. Shi ma irin dai dangin su salak ne, dangin su lansir ne. To su ne albakal, duk irin waɗannan ganyayyakin da ake amfani da su, irin su lawashi na albasa, duk suna cikin bakal, su ne albuqul, su ne ganyayyakin da ake. To wannan suka ce Allah ya ba su min baqliha wa qithaiha. Qitha wanda muka ce shine gurji da abin da yake danginsa, dangin gurji. Wa qithaiha wa fumiha. Alfum mafiya yawan malaman tafsiri sun fassara shi da alkama, alhinta, alkama, wasu su ce gurasa, duk dai ana nan da ita alkamar suke yin gurasar. Wasu kuma sun fassara fumiha da thum, wato shine tafarnuwa, wa adasiha da wake, wa basaliha da albasa. To waɗannan su ne abubuwan da suka ce a riƙa ba su, maimakon kullum su ci su sha na almannu wassalwa, to suna so su samu wani canji, wancan abinci ɗaya ne da sun gaji da shi. To shine malamai suka ce to menene wajihin da yasa Allah ta'ala ya fifita almannu wassalwa akan wannan? To malamai sun faɗi abubuwa daban-daban. Na ɗaya, wasu sun ce saboda albuqul Saboda ba wani abu ne wanda yake mai tsada, ba wani abu ne mai wahalar samu, abu ne cikin sauƙi da duk inda ka je za ka ga irin waɗannan ganyayyakin ba su da wahala. Saɓanin almanu wa salwa, wani abu ne wanda ba kowa da kowa ke samunsa ba. Ka samu wani abu mai zaƙi kamar zuma kullum, sannan ka samu tsuntsaye, naman tsuntsu kullum ka ci. Lalle wannan ba za ka taɓa kwatanta shi da wannan ganye ba wajen wahalar samu. To suka ce ta nan ya fifici wato almanu salwa ya zama ya fi albuqul ko kuma abubuwan da suka roƙa. Na biyu, wasu suka ce kasancewar almanu salwa abinci ne da Allah ta'ala ya yi musu kyautarsa da shi, wato suka riƙa samun shi a bagas, kuma ya ce da su su ci daga wannan, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ya ce da su ku ci, wanda bin umarnin Allah da gode wa ni'imar Allah shi karan kansa wannan wani abu ne da suke yi wa kansu tanadi da shi na ranar lahira za su samu sakamakonsu. Na farko gashi Allah ta'ala ne ya ba su abin kyautarsa ce, sannan kuma ya umarce su da ci, da su ci. Idan suka bi umarninsa to sun yi wani abin da zai zama musu kuma wani tanadi ne, wani aikin lada ne da za su samu tagomashinsa a ranar gobe kiyama. Babu shakka abin da duk suka nema a ba su daga baya ba zai zama yana da wannan abin ba. Na farko dai ba amun ba ne manallahu bihi alaihim. Na biyu kuma Ubangiji ta'ala ba shi ya ce su ci ba, wannan ya ce su ci. Saboda haka kaga babu wani biyayya na umarni da za su bi a cikinsa. Saboda haka wannan yasa aka ce ma waɗancan abubuwa da suka tambaya cewa adna, waɗannan kuma da Allah ta'ala yake saukar musu na almannu wassalwa, Allah ya sifanta shi da billazi huwa khair. Na uku wasu suka ce a abin da Allah ta'ala ya ba su ayi na almannu wassalwa ya fi daɗi, ya fi daɗi fiye da abin da suka roƙa. Saboda haka abin da suka roƙa bai kai daɗin abin da suke amfani da shi ba a yanzu. Shi yasa aka kirawo wanda suka roƙa da adna, aka kirawo kuma wancan almannu wassalwa da cewa shine huwa khair. Na huɗu wasu suka ce abin da yasa aka fifita almannu wassalwa saboda abin da suka nema a ba su ba wani abu ne da sai an wahala wajen samunsa, ba a shan wata wahala wajen a same shi, ko ina da ina za a same shi. Ko kuma a'a, abin da aka ba su ɗin nan an ba su shi ba tare da sun sha wahala ba, wato suna samun almannu, suna samun assalwa ba tare da sun sha wahala ba. Allah yana saukar musu da shi cikin sauƙi suke samu. Wancan kuma in suka ce suna son albaqlu wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha, to sai sun koma gona, saboda haka sai sun koma noma. Don haka abin da za ka samu abincin ka bagwas ba tare da ka wahala ba, da wanda sai ka sha wahala ka samu, wanda ya fi zama alkhairi? Babu shakka wanda zai zo maka cikin sauƙi ba tare da ka wahala ba ya fi zama alkhairi. Saboda haka aka sifanta wannan da cewa shine adna, wancan kuma aka ce billazi huwa khair. Na biyar wasu suka ce abin da yasa aka fifita almannu wassalwa akan abin da suka roƙa, shi almannu wassalwa Allah ta'ala ne yake saukar musu da shi daga sama, babu tunanin wani abu na haram zai shiga ciki, kyauta ce daga Allah. Saboda haka tsuntsaye ne da babu batun cewa ko a samu wani matsala wajen ciniki, haƙƙin wani ya shiga, ko a samu wani harka ta haramun ta shigo, ko ƙwace ko wani abu, saɓanin abin da ya shafi abin da suka roƙa. Abin da suka roƙa sai an shiga harkar saye da sayarwa da noma da waye, wanda a nan kuma harkar haram tana iya shigowa. To shi yasa aka fifita abin da suke abin nan, abin da suke ci a lokacin almanu wassalwa, aka fifita shi akan abin da suka roƙa, domin wanda suka roƙa ta yiwu haramun ta shigo. To duk waɗannan fuskoki ne da malamai suka faɗa wanda suke nuna fifikon abin da suke ƙoƙarin bari ko a yi musu canjinsa da abin da suke ƙoƙarin a ba su a matsayin canji. Sannan malamai suka ce wannan ayar har ila yau tana nuna halaccin mutum ya ci daɗaɗɗen abubuwa, daɗaɗɗen abinci masu daɗi. Wannan yana daga cikin abin da shari'a ta zo da shi. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq qul hiya lil ladzina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al qiyamah. Saboda haka kayan daɗi na abinci da abin sha da abubuwan kwalliya na sutura ko abin hawa, wannan duk abubuwa ne da Allah ta'ala ya saukar ga bayansa, ba wanda ya sai ce ya haramta shi. Kuma wanda yana nuna halal. Saboda haka Allah ta'ala yana gaya musu cewa ku ci wannan abin ya fi daɗi.
Ya fi daɗi sama da abin da kuke roƙa a baku. Ashe kaga yana nuna cewa babu laifi dan ka nemi abincin da ya fi kowanne daɗi da zama da shi kake ci, ba a cewa me yasa kake haka, wanda ya saba wa ko zuhudu ko wani abu, a'a. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin abubuwan da yake so yana sha'awar alewa, yana sha'awar zuma, yana shan ruwa mai sanyi. To kaga wannan ba fa mai sanyi irin sanyin namu ba, namu sanyin yana in ka yawance shi zaka cutu. Sanyi na ɗabi'a, na natural sanyi. To kaga wannan ayar tana nuna cewa ka ci abu mai daɗi ko ka abin da wani halal ne a shari'a. Sannan a cikin wannan aya za mu fahimci cewa duk mutumin da Allah ta'ala ya ba shi wani abu mai daraja, ya fifita, wato ya yi masa kyautar wani abu mai daraja, yake ƙoƙarin ya canza wannan abin da wanda yake mafi ƙasƙanci, wannan ya ɗauki wata ɗabi'a ko wata kama ta Yahudawa. Akwai ƙoƙarin wato kwaikwayon Yahudawa. Saboda haka mutanen da suke ƙoƙarin su bar halal ɗinsu su je suna cin haram, ga halal Allah ta'ala ya buɗe musu ƙofar samunsa, amma su ga yayi kaɗan ko su rena shi su riƙa neman haram, wannan sun ɗauki wata ɗabi'a ta Yahudawa. Istabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa khair. A halal ɗin nan shine alheri, wanda duk Allah ta'ala ya buɗe masa hanyar samun alkhairi, amma yake tunanin ya biyo wata hanya wanda zai samu wani abu na duniya ta hanyar haramun, wanda ya ɗauki wata ɗabi'a, wata al'ada irin ta waɗannan Yahudawa. Sannan wannan aya tana nuna mana cewa yana daga cikin uluwul himma, wato himmar mutum da ƙwazansa har kullum ya riƙa neman al'akmal, abinda duk ya fi kamala a cikin komai, ko menene zai yi to yi ƙoƙari ya samu abin da ya fi kamala, kamar yadda ba ko addu'a za ka yi ka roƙa da babban masaki, ka roƙa da ƙaramin masaki, ka roƙi kamala. Kuma ko me za ka yi ƙoƙari ka yi mai kyan, mai nagartar, mai ingancin, kada kawai ka yi abu bijir-bijir haka babu itikani. Saboda haka anan Allah ta'ala yake cewa asassabduna allazi huwa adna bil ladhi huwa khair, yana nufin cewa har kullun ka nemi abin da yake huwa khair akan abin da yake adna. Haka nan wannan aya tana nuna at-tawassu' fil ma'akil wal masharibi wa ikhtiyar al-afdal minha idza lam yasil ila hadd al-israf fala dhanba fihi ala ahad. Mutun ya zamana kullun harkarsa shine ya ci daɗi. Duk sanda ka je gidansa zaka samu kayan makulashe, kayan ciye-ciye, kayan lashe-lashe. Wannan babu abin suka a nan, babu abin zargi a nan, ba abin a yi ta yama ɗinsa ba ne a nan, matuƙar dai bai kai ga wani mataki na israfi ba. Sai in ya kai wani mataki da za a ce wannan abin da kake akwai almubazzaranci a ciki, to a nan ne za a zarge shi akan abin da yake. Amma dan kawai a gan shi kullum yana ciye-ciye na kayan daɗi, wannan babu wani abu. Kullum a kawo maka abin da yake mai kyau mai daɗi, wannan yana da kyau, ba laifi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, abin nan, sahabbansa sun karɓi wani dabinansa wanda ba shi da kyau, ba mai kyau ba, ba mai sadab ba, suka shiga kasuwa suka sayar, suka siyo masa mai kyau suka kawo masa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai musu inkari ba. Saboda haka da a ce mutum kuma zai bar tawassu, wato zai daina neman wato faɗaɗawa wajen jin daɗi saboda wata manufa ta shari'a, saboda wata manufa ta shari'a, wannan babu laifi. Kamar lokacin da Sayyidina Umar, lokacin da aka yi amul maja'a, aka yi yunwa a Madina, ya kasance Sayyidina Umar yana gujewa dukkan wasu kayan daɗi. An kawo masa nama ce a'a, mutane suna fama da yunwa, wani ya rasa ma me zai ci, ni kuma in zauna a matsayina na khalifa kawai riƙa taki cikina da nama. Saboda haka ya daina cin wani abu, hatta abincinsa haka ya riƙa cinsa gaya. In an kawo ma masa mai idam, wani abin da zai yauƙaƙa abincin, sai ya ce a'a, ba zai yiwu ba. Umar yana khalifa shi ya ci mai daɗi, sauran talakansa kuma suna kuka sun rasa abin da za su ci. To kaga wannan shi zai iya samu a matsayinsa na shugaba, za a iya samuwa a kawo masa, za a kawo masa kyauta a matsayinsa na shugaba. To amma yana tunanin talakawansa, sai ya bar abin da yake ya halatta gare shi saboda wata manufa ta shari'a. Amma idan ba haka ba, to ba daidai ba ne. Mutum Allah ta'ala ya yalwata masa, shi kuma ya riƙa ƙoƙarin takura wa kansa. Allah ta'ala ya yalwata maka, to kamar yadda ya zo a hadisi, Allah ta'ala yana so ya ga alamar ni'imar da ya yi maka kai bawa. Saboda wanda Allah ta'ala ya ni'imta shi da ni'ima, to ana buƙatar a riƙa ganin alamar ni'imar, a san cewa eh lalle wannan Allah ta'ala ya bashi, a gan shi a abincinsa, abin shansa, A gidan zamansa, a abin hawansa, a suturarsa, babu laifi a yadda yake taimakawa na kusa da shi. Duk wannan alama ce da take nuna godiya ga Allah, cewa Allah ya yi mun, to bara ya ga alamar na ya godiya akan abin da ya mun, ga ta ina gani. Amma wasu sai ka samu wato a karan kansu ba su mori abin da Allah ya ba su ba, ballantana wasu na kusa da su, hatta iyalansu ba daɗi suke ji ba. Gashi Allah ta'ala ya ba su min kullil amwal, duk wata irin dukiya Allah ta'ala ya hore musu, amma in ka ga irin yadda iyalan suke rayuwa cikin kunci da kuntatawa, kai ka ce wannan dukiyar da yake tarawa da ita za a binne shi ya tafi lahira da ita, da ita zai sayi aljanna, tare da cewa yau Allah ta'ala ya zara ransa, shikenan dukiyar nan ta zama ta magada. Saboda haka sai dai kawai a zo ana ta rabanta, a ba wane wane, a ba wane kaza, a ba wane kaza. In aka samu ma ‘ya'ya marasa tarbiyya su shiga rigima ma a tsakaninsu, wannan ya zama alamar ma wato dalili ma na kawo rabuwar kai a tsakaninsu saboda abin da ya bari na dukiya. In kuma Allah ya sa mutanen kirki ne, su su yi aikin alkhairi da dukiyar da ubansu ya ƙi yin alkhairi da ita, su samu ladan, ba shi zai samu ba, ba shi ne zai samu ba. Sai dai idan sun yi dan shi, in sun ɗauki dukiyar sun ce ga wannan za su gina waƙafi don babansu, to wannan zai samu wannan ladan, zai samu wannan ladan. Amma in ba haka ba, in suka yi dan kansu, to ladan nasu ne, ba a cewa ai shi ya tara dukiyar, don haka yana da kamashi, yanzu ba dukiyarsa ba ce. Idan mamaci ya rasu, to dukiya gaba ɗaya ta zama ta magada, ba tashi ba, ba tashi ba. Shi yasa ko mata gare shi, in ya rasu, ciyarwar ta tashi da kansa. Ai dama yana da rai ne take wajibi ya ciyar da ita, yanzu ba a duniya, ba wani wajibi kuma a kansa. Saboda haka ba maganar a ebi dukiyar a ciyar da matarsa, a sai dai a nemo wata hanya, ko kuma a'a, in aka raba kasonta aka bata ta ci daga cikin abin da yake kasanta. To kaga wanda Allah ta'ala zai bashi dukiya, amma ya zama na dukiyar tafi ƙarfinsa, maimakon ya fi ƙarfin dukiyarsa, wa fa yusallituhu Allahu ala halkatiha, kamar yadda ya zo a hadisi, Allah ya ɗora shi a kanta, maimakon ya ɗora ta a kansa. Wani dukiyar Allah yake ɗora a kansa, saboda haka ya zama yana tsoronta ba tana tsoron shi ba, saboda haka ya zama bawanta, ba ita ta zama mai hidimta masa ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ta isa abdul dinar, ta isa abdul dirham. To shi ya zama bawan kuɗin, ba wai kuɗin ya kamata in aka baka kuɗi, kuɗin ya zama mai maka hidima, ya zama na kafi ƙarfin buƙatarka. Amma ya zama na kana da wadata, buƙatun da kafi ƙarfin su su fi ƙarfinka, to wannan akwai harka ta rashin hankali da rashin tunani da rashin wayewa da rashin sanin rayuwa. Ya ba su ansa lokacin da suka yi wannan tambaya, su ga abin da suke so, ce ihbitu misra. Wannan shine ansar da ya ba su, ku gangara kowane gari. Wanda yana nuna cewa a inayatullah, kula da Ubangiji ta'ala da yake da su da wato tattalin su, yanzu Ubangiji ta'ala ya watsar da su, ya rabu da su, ya yanke wannan abin da yake ba su na taimako da ina, ya bar su da kansu, su su je su nema da kansu. Maimakon da in suka roƙa kawai a yi musu, sun zo suna cewa inna la mudrakun. Allah ta'ala ya kawo ɗauki, Annabi Musa alaihi salam aka yi masa wahayi cewa ya daki ruwa, ya doki ruwa, suka samu suka tsallake teku, suka zo ga yunwa, ga rana, ga kishi, Allah ta'ala ya saukar musu da almannu wassalwa. Suka zo ga rashin ruwa, Allah ta'ala ya umarci Annabi Musa ya daki dutse, ruwa ya sauko. Suka zo ga zafin rana, Allah ta'ala ya saukar musu da girgije. Duk dai abin da suke cikin damuwa suka zo, sai Annabi Musa ya roƙi Allah, sai Allah ya musu. Kaga wannan yana nuna cewa Allah ta'ala yana ba da cikakkiyar kulawarsa gare su. To yayin da suka zo da wannan shigantaka, sai Allah ta'ala ce ihbitu misra, to ku je, ku je, ku je ku nema da kanku, ku je kowane gari kuka je za ku samu abin da kuka nan. Sai bai zama an karɓa musu buƙatarsu ba. Annabi Musa bai ce zan yi addu'a ku samu abin da kuke so ba, ce a'a, ku je to ku nema da kanku. To wannan yana daga cikin musifa, Ubangiji ta'ala ya watsar da kai, ya barka da kanka, kai ka je ka yi wa kanka. Shi yasa yana daga cikin addu'ar mumini, Allahumma la takilni ila nafsi tarfata ayn. Ya Allah, kakka ƙyale ni da kaina daidai da kiftawar ido. In aka bakka da kanka, aka ce ka je ka ji da kanka, Allah ta'ala ce je ka ji da kanka, to ka gama yawo, dan ba za ka iya ba. Saboda haka sun kai matakin da har Allah ta'ala ya ma fita daga sha'aninsu, ya ce su je su ji da kansu, eh bai misa, ku je, ku je ku nema.
Ba batun yanzu a yi muku addu'a kuma shikenan ku ga ganyayyaki, ku ga duk bukatun ku ga sunan gaban ku dumus, ba zai yiwu ba. Yanzu ku je ku nema da kanku. Wannan babu shakka yana nuna cewa Annabi Musa alaihi salam bai musu addu'a ba, ba kamar yadda wasu malaman tafsiri suna cewa Annabi Musa ya yi musu addu'a, ya roƙi Allah, sai aka ce da su su je Masar, fa inna lahum, su je su sauka kowane gari, fa inna lakum ma sa'altum. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne, domin in har za a yi musu addu'a ba dalilin da yasa a musu inkari. A tun farko an musu inkari, an nuna cewa abin da suka zo da shi ba daidai ba ne. A tastabdiluna allazi huwa adna bil ladhi huwa khair. To ya za a yi bayan an musu inkari kuma an sa musu roƙonsu har a je a yi addu'a? Don haka babu abin da yake nuna cewa Annabi Musa ya yi musu addu'a. Annabi Musa tsawatar da su ya yi. Ƙarshe Allah ta'ala ya gaya musu cewa a gaya musu cewa su je su gangara kowane gari, ihbitu Misra, ku sauka kowane gari. Wasu malami suka ce ku sauka Masar wacce kuka baro, wato ku koma Masar inda kuka fito. Saboda haka wannan umarni ne na jan kunne da tsawatarwa, ba wai ana nufin an ba su doka cewa yanzu su koma Masar dokar Allah za su bi ba. A'a, umarni ne na taubih. Sa akwai umarni na ana so ka yi abin, akwai kuma umarni na ana tsoratar da kai ne. Amma a ce if'alu ma shi'tum, ku je ku yi abin da kuke so, i'malu ma shi'tum, ku je ku yi duk abin da kuka ga dama. A nan ba umarni ake ba su na ce su je su yi abin da suka ga dama ba, illa iyaka ana ba su, ana tsoratar da su ne da jan kunne. To kaga a nan aka ce su je Masar, ko dai su je kowane gari, ihbitu Misra, wanda shine yafi yawa a cikin maganganun malaman tafsiri. Misran a nan ba ana nufin Masar wacce Masar da suka baro ba, domin Masar da suka baro a ka'idar Larabci ba a tanwininta, ba ta zuwa da tanwini, sai dai ta zo abin nan mamnu'un min as-sarf, ba za ta yi abin nan ba, ba za ta zo da tanwini ba, kamar inda Allah ta'ala da yake cewa an tabawwa ali qaumikuma bi Misra udkhulu Misra insha Allah. Misra ba ga Misran ba, to ana wannan ana nufin Misra, wannan Masar wacce ita ce ta Fir'auna. Amma in aka yi tanwinin ta kamar yadda yake a cikin wannan aya, ihbitu Misra da alif, to wannan yana nuna cewa kowane gari ake nufi, kowane gari ake nufi. To wasu malamai suka ce ana nufin Masar waccan Masar ɗin, kamar ana nufin cewa to tunda dai kun fi so ku samu rayuwa ta wulaƙanci ta ƙasƙanci, sai ku koma inda kuka fito. Ai inda kuka baro can akwai irin waɗannan abubuwa duk da kuka tambaya, ku koma can za ku samu. Duk da cewa wannan tafsirin ba shine ya fi rinjaye ba cikin maganganun ko malaman tafsiri. Sannan Allah ya ce wa duribat alaihim dhillatu wal maskana, wa duribat alaihim dhillatu wal maskana. Sannan aka sanya musu azilla shine kaskanci, wal maskana da talauci. Wato saboda abubuwan da suka riƙa yi ɗin nan tun daga farkon kissar Allah ta'ala ce wa idh najaynakum min ali fir'auna, tun daga waɗannan abubuwa da Allah ta'ala ya ta gaya mana tun daga kan wannan ayar ta wa idh najaynakum min ali fir'auna aya ta 49 har zuwa nan, Allah ta'ala a nan yana faɗa sakamakon da ya biyo bayan duk abubuwan nan da suka riƙa faruwa. Ba wai sakamakon wannan tambayar tasu ta ƙarshe ba, a'a, sakamakon abin da suka yi ta yi, shi yasa ya zo ma a ɗofi don a nuna maka wannan magana ce mai zaman kanta. Aka ce wa duribat alaihim dhilla, kuma aka yi atafin da wawu ba da fa'u ba, da a nuna maka cewa wannan magana ce mai zaman kanta wacce tana nuna maka cewa wannan maganar ta biyo bayan sakamako na abubuwa da Bani Isra'ila suka yi ta yi tun daga lokacin da aka ce da su su zo su shiga garin da Allah ta'ala ya umarce su su shiga, suka yi ta jan magana, suka ce su ba za su shiga ba sai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kamar yadda dai ayar suratul Ma'ida ta yi mana bayani. Har aka zo batun gashi Allah ta'ala ya musu ni'imomi iri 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 iri, amma suna ja da Annabi Musa, gashi Ubangiji ta'ala ya ba su abin da suka roƙa, kuma sun dawo suna cewa ba za su imani da shi ba har sai sun ga Allah ƙuro-ƙuro, da dai abubuwa da suka yi ta faruwa a baya kamar yadda muka karanta. To a dalilin wannan shi yasa Allah ta'ala ya saukar musu da ƙasƙanci, duribat alaihim, Kalmar duribat tana nufin ƙasƙancin ya kewaye su, kamar yadda Balarabe yake cewa alqubbatul madruba. In yayi tanti yakan kira sanya tanti din da cewa ya buga tanti, saboda buga tanti ɗin nan wanda duk ya shiga cikin tantin zai kewaye shi ta ko ina. To kamar yana Allah yana gaya mana cewa wannan ƙasƙancin ya zama kamar wata rumfa ce ko wata abin nan, wani ɗaki ne da ya kewaye su ta ko'ina, ta ko'ina ya kasance a cikin ƙasƙanci suke, ko kuma wani ƙasƙancin ya zama wani abu ne wanda yake ɗamfare da su, baya rabuwa da su, kamar yadda azhab akan ce azhabul madrub, idan aka buga zinari ya zama kuɗi, aka yi zane a jikinsa, aka zana tambarin shugaba ko wani abu da yake nuna cewa wannan kuɗin kuɗi ne wanda yake daga gwamnati yake, wannan tambarin baya rabuwa da kuɗin, koyaushe tambarin yana jiki. Shine akan ce haza zahabun madrub ko haza fiddatun madruba. To kamar ana nuna maka cewa kaskancin da suka samu kansu a ciki kaskanci ne da zai lijimce su, ba zai rabu da su ba. Kamar yadda ka san kuɗi in aka buga shi, abinda aka sa na zane a jikinsa yake zama a jikin wannan kuɗi har abada, to haka shi su ma wannan kaskancin yake zama tare da su har abada. Wal maskana, da ainihin talauci, wanda yana nuna maka cewa duk wani wanda Allah ta'ala ya ni'imta da wata ni'ima, ya kamata a ga asarun ni'ima ɗin a tare da shi. Wannan asar na ni'ima shi yake nuna cewa ya gode wa Allah. Alamar ni'imar da Allah ya masa in an ganta tare da shi, ita take nuna cewa ya yi wa Allah ta'ala godiya. Idan Allah ta'ala ya bashi ƙarfi, to a ga yana taimakon gaskiya da ƙarfinsa, ƙarfin dukiya ne, ƙarfin mulki ne, ƙarfin jama'a ne, a ga yana taimakon al'umma da wannan ƙarfin. Allah ya bashi dukiya, a ga yana taimaka ma wanda yake bayi da shi da dukiyarsa. Allah ya bashi ilimi, a ga yana sanar da waɗanda ba su sani ba. Wannan duk alama ce ta cewa ya yi wa Allah godiya kan abin da Allah ya bashi. Saɓanin wanda ya bijire, ya riƙa neman kishiyar abin da Allah ta'ala ya bashi, wannan alama ce ta nuna cewa bai wa Allah godiya ba. Shi yasa Allah ta'ala da ya ba mu labarin saba'awa, laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur fa'aradu fa arsalna alaihim sayla al'arimi وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. Kaga Allah ta'ala ya gaya mana abin da ya faru ga saba'awa, da Allah ta'ala ya ba su gonaki guda biyu wanda suke lambuna ne, wanda suke ɗauke da abinci ko da yaushe cikin ni'ima suke, an yaminin wa shimal, dama da hagu, dama da hagu, tsakiyar su kuma abin nan ne, dam ne wanda ya ratsa tsakiyar su, wanda za su yi noman rani kuma su yi noman damana. Saboda ka cikin ni'ima, kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga arzikin ubangijinku, ku ci, ku sha, ku more. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, ga gari mai daɗin zama kuma ubangiji mai gafara. Me yafi wannan? Ku ji daɗi kuma Allah yana ya gafarta muku. Amma maimakon su ribaci wannan ni'ima, fa'aradu, sai suka bijire, suka bijire wa Allah, suka bijire wa umarnin Allah. Fa arsalna alaihim saylal arib, wannan dam da yake tsakanin gonakin nasu sai Allah ya sake shi, sai duk ya halaka gonakin. Saboda ka ruwa gaba ɗaya ya tashi gonakin, ya tashi garin nasu. Wa baddalnahu bi jannatayhim jannatayn dhawatay ukulin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil. Saboda haka Ubangiji ta'ala sai ya jarrabe su, ya zama harkar noma ɗin ta lalace. Gonakin nasu suka zo suna fitar da wani abinci mara daɗi wanda yake maƙaƙi, shine ukulin khamtin, ɗan kaɗan, kuma shi ma ba mai daɗi ba, mai maƙaƙi, sai goruba, sai wata ‘'yan magariya kaɗan. Allah ce zalika jazainahum bima kafaru, wannan shine sakamakon da muka musu saboda kafircin su. Fa hal nujazi illa al-kafur. To wannan yana nuna maka cewa in dai Allah ta'ala ya maka ni'ima, yi ƙoƙari ka riƙe ni'imar da ya maka ta hanyar biyayya gare shi, kada ka yi masa Butulci. In kai butulci cikin lokaci kankani, Ubangiji ta'ala na iya canza wannan abun ya kawo kishiyarsa, yana iya canza shi ya kawo kishiyarsa. To shi yasa da Allah ta'ala ya nufe su da ɗaukaka, ya nufe su da arziki, amma suka riƙa yi wa Allah tutsu, suka riƙa yi umarninsa tutsu da bijirewa, sai sakamakon ya zama akasi. Wa duribat alaihimu zillatu, sai suka dawo makaskanta, sai suka dawo makaskanta. Wa iz ta'azzana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawm alqiyamati man yasumuhum su'al azab. Allah ta'ala ya yi shelanta, ce ka tuna lokacin da Ubangiji ka yi shelanta cewa har alƙiyama ta tashi zai riƙa turo wa Yahudu waɗanda za su riƙa ɗanɗana musu azaba. Saboda ba za su samu kwanciyar hankali da nutsuwar da suke so ba, cikin fargaba da ɗarɗar suke kullum. In ka dubi Yahudawa, daula ɗaya ce da su a duniya, ta ce daular Isra'ila, ita ke tan daular su wacce aka kwata da ƙarfi aka mallaka musu, amma har gobe ba a cikin nutsuwa suke rayuwa ba. Har gobe akwai waɗanda lallashinsu ake yi su yi hijira su koma Isra'ila, lallashi ake musu, amma ba sun ƙi yadda, saboda kullum ɗan hargitsi ya tashi to shikenan sai dai su riƙa kwana a ƙarƙashin ƙasa. An yi malaji wuraren fakewa a ƙarƙashin ƙasa da yara da mata da tsofaffi da waye, sai dai a shiga ciki a ɗuru, saboda ana tsoron abin da za a kawo na hari. Saboda haka a cikin ƙasƙanci suke. Kai kana ga kamar suna cikin, amma ba a cikin nutsuwa suke rayuwa ba. Wannan man yasumuhum su al'azab da Allah ya faɗa har yanzu tana nan, wanda ka biyo tarihi za ka yi ta ganin irin wannan babu ƙautawa. Saboda haka da Allah ta'ala ce zai aiko musu wanda za su ɗanɗana musu su al'azab, ko kuma Allah ta'ala zai sanya musu azilla wal maskana, kakka yi zaton cewa ko yanzu abin akasi ne. Don wani zai ce to ai yanzu musulmi ne azilla, musulmi ne masakin, su ne azilla, su ne masakin. Ba haka ba ne. Domin abin da Allah ta'ala zai baka na jarumta, ka kare kanka da jarumtarka, shine ɗaukaka. Amma kamar yadda Allah ta'ala ce la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur. Kaga karewar zulla kenan, ba za su iya gaba da gaba da ku ba, sai dai ta ƙarƙashin abin nan, cikin ganuwa ko ƙarƙashin ƙasa ko abin nan. Sannan baya ga wannan, duk dukiyar da Allah ya bawa Bayahude, zuciyarsa a talauci take. Duk dukiyar da Allah zai bashi, wa amdadnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum akthara nafira, da Allah ya ce, a cikin talauci yake. Tunda inda zuciya tana cikin talauci, duk abin da aka bata ba zai wadatar da ita ba, to ba mutum bai cewa ya wadatu, yana nan a talaka. Wanda Allah ta'ala zai bashi kaɗan ya ishe shi, watakila ma har ya yunkura ya taimaka ma wasu, wannan shine mawadaci. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa laysa al-ghina an kathrati al-ard wa innama al-ghina ghina an-nafs. Ba yawan kadarori ne ta wadata ba, wadatar zuci ita ce wadata. Duk kuɗin Bayahude, zuciyarsa a talauci take rayuwa. A zahiri ne kuɗin yake, amma a talauce yake. Shi yasa duk hanyar da zai bi ya samu kuɗi, ba ruwansa, ita zai bi, ko da halal haram, zai zama akwai cutarwa ga wani ko ba cutarwa ga shi, dai kawai ya zai samu kuɗi. Allah ta'ala yana cewa fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim ar-riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil. Ka duba yadda Allah ta'ala ya faɗi zubinsu dangane da dukiya saboda zaluncinsu. Allah ce muka haramta musu da dama daga cikin kayan daɗin da muka halatta musu. Wa bi dhul wa saddihim an sabilillahi kathira, ce wa akhdhihim riba, da yadda suke karɓar riba, Ba mai son wato kasuwar riba ta riƙa ce a duniya irin Yahudi. Dan mu'amalarsa akan riba yake gina ta. Shi yasa hatta waɗannan conventional banks da muke da su, ai duk asalin su, asasin su, ai Yahuda su suka fara kafa su, da aka kafa su akan riba. Haka su a rayuwarsu akan riba take. Allah ce wa aklihim amwalan nasi bil batil, dai da suke cin dukiyoyin mutane ta hanyar barna, ta hanyar ƙarya. Kaga ashe duk dukiyar da Allah ya ba su ba ta sa su ji wadatuwa a zuciyarsu. Kaga a cikin talauci suke, a talauci suke, tunda wannan dukiyar ba ta sa sun ji wato wadatar zuciya za su iya taimaka ma wasu ba. Suna cikin wannan. Allah ta'ala ya faɗi waɗanda suke Yahudawan kirki daga cikinsu waɗanda suka musulunta irin su Abdullahi bin Sallam. Shi wa min ahli kitabi man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'manhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima dhalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Ce daga cikinsu akwai wanda dinari ɗaya in ka bashi amana to ba zai dawo maka da shi ba illa ma dumta alaihi qa'ima, sai ka yi tsayuwar daka, sai ka yi tsayuwar daka sannan zai dawo maka da shi. Kai kuɗinsa ba zai cu ba, amma kai naka duk ƙanƙanta su zai iya cinyewa. To min al'asaf za ka ga cikin musulmi akwai wanda suke kwaikwayon irin wannan ɗabi'ar. Su kuɗinsu ba zai ciwu ba, amma kai naka komin ƙanƙantarsa zai iya cinyewa. Kuma ka taɓa shi ya ce haɓa, nawa ne kuɗin da za ka dame ni, nawa ne? Ce ɗan wannan kuɗin naka, ɗan wannan ka bi ka damu mutane, za a baka kuɗinka, amma ba baka zai ba. Amma fa shi nashi yanzu nan zai fara maka barazana, zai haɗa ka da 'yan sanda. To wannan ɗabi'a ce tasu. In ta'manhu bi dinarin man in ta'manhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Saboda mummunar aqidar su ta cewa dukkan wani da ba Yahude ba in ka cuce shi ba komai a gurin Allah. Yana na a rubuce a cikin Talmud, littafin su da suka yi sharhin at-Taura. Malamansu sun rubuta musu wannan cewa duk wanda ba Yahude ba kana iya cutarsa, kana iya zaluntarsa, ka ci kuɗinsa, ka ci mutuncinsa, ka ma zubar da jininsa, duk ba matsala. Allah ya halatta maka, domin kowa da aka halitta a duniya ba Yahude ba to bawan ba Yahude ne. Sauna sha'abullahi al-mukhtar, nahnu abna'ullahi wa awliya'u wa ahibba'u. Su ne 'ya'yan Allah, su Allah yake so, su ne sha'abullahi al-mukhtar. To kaga wannan wulaƙanci da Allah ta'ala ya sa musu, da ƙasƙanci da Allah ta'ala ya sa musu, wani abu ne wanda yake zahiri. Kuma kamar yadda cikin suratu Ali Imran Allah ta'ala ya gaya mana wannan ƙasƙancin yadda yake tare da su, cewa duribat alaihim dhillatu aina ma suqifu illa bihablin min Allah wa hablin min an-nas wa ba'u bi ghadabin min Allah wa duribat alaihim al-maskana. Allah ce an sanya musu ƙasƙanci aina ma suqifu, duk inda aka same su ba za su rabu da ƙasƙancin nan ba illa bi hablin min Allah, shine al-Islam. Ko dai su shigo su zama musulmi, wanda yana wahala a kakare Yahuda ya musulunta. Za ka ga Nasara yawa ana ta musulunta, wani ma in ya musulunta har ya wuce ka, ya ma zaƙe da yawa. To amma su da wuya ka ga ba Yahuda ya musulunta. Sannan Nasara za ga yana kiran ka zuwa ga addininsa, yana ƙoƙarin ka zama kai ma Nasara, amma ban da ba Yahude, saboda addininsa nashi ne, saboda shi zaɓaɓɓen Allah ne. Allah ya zaɓe shi, shi ya zaɓa masa addininsa. Kai baka cancanci ka zama kana da wannan addini, naka ba a buƙatar ka shigo. Ko kun taɓa ga wani bai Yahuda ya zo ya kafa wa'azi, wa'azin Yahudawa, ce wa'azin Kiristoci, amma ba ka ji wa'azin Yahudawa ba, ba ruwansa.
Dan baka cancanci ka zama wannan addinin naka ba. Wa hablin minan nas, ko ya zama akwai wani alkawari ko wata kariya ta mutane. To za ka ga cewa hatta yanzu Yahudun duniya wa yake ba su kariya? Duwalul gharb, ƙasashen yamma, Amerika da ƙasashen yamma, ai su suke ba wa Isra'ila kariya. In babu su, babu Isra'ila. Da haka su a karan kansu su kaɗai ba su iya tsayawa da ƙafafunsu ba, illa bi hablin min Allah wa hablin minan nas. Wannan shi kaɗai zai raba su da zilla ɗin, su riƙa jin akwai su. To kaga wannan ba ɗaukaka ba ce, ɗauka ba ka tsayu da ƙafafuwanka ba. Allah ta'ala ce wa ba'u bi ghadabin min Allah, kuma suka koma da wani hushi daga Allah. Wato Ubangiji ta'ala ya fushi da su, kamar yadda yake cewa qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika masubatan inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa 'abada at-taghut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil. Ubangiji ta'ala ce shin bana ba ku labari da mafi sharrin waɗannan ba? Su ne man la'anahu Allah, wanda Allah ta'ala ya la'ance shi, yayi fushi da shi, wa ghadiba alaihi, yayi fushi da shi, wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazir, ya maida wasu daga cikin su birai da alhanzirai, wa abada taghut, kuma suka bauta ma shaydanu. Ulaika sharrun makanan, waɗannan sun fi sharrin matsayi, wa adallu an sawa'is sabil, kuma su suka fi bacewa daga kan hanya. To Allah ta'ala ya fushi da su, shi yasa ake cewa ummatul ghadab, wato al-maghdubi alaihim, waɗanda Allah ta'ala ya yi ma fushi. Fushi sifa ce daga cikin sifofin Allah. Irin wannan aya da ire-irenta suna tabbatar da sifanta Allah da sifar fushi. Allah ta'ala yana fushi da wanda wato ya saba masa, yakan yi fushi da shi. Sifar Allah kamar sauran sifofinsa, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Ba a kwatanta sifar Allah da wata sifa ta mahaluki. Ɗaya daga cikinmu in yana fushi, za ga idansa ya yi ja, za ka ga jijiyoyin wuyansa sun tashi, za ga yana huci, tsikar jikinsa ta tashi, gashinsa ya yi ƙabe-ƙabe, yana tunanin yadda zai huce haushinsa. To wannan sifa ce daga cikin sifar fushi ta mahaluki. Ubangiji ta'ala ba a sifanta shi da irin waɗannan sifofin. Saboda ka ana tabbatarwa da Allah ta'ala sifar fushi kamar yadda ya dace da shi, kama ya liqu bi jalalihi. Ba a kore ta, ba a tawilinta, kamar yadda wasu ke tawilin ghadabullahi da intiqamuhu, cewa azabarsa ake nufi, ko iradatu azabihi, wato iradarsa ta yin azaba ko ita azabar, amma ba sa sifanta Allah da wannan. Kamar da gani a cikin wasu tafsirai, kamar tafsirin Jalalain da zaga yana fassara sifar fushi da irada, ya maida ta da zuwa ga sifar irada, ko sifar mahabba ya maida ta sifar irada. Wannan tawili ne, bai dace a yi shi ba. Abin da ya dace shine ka tabbatarwa da Allah sifar sa kamar yadda ya sifanta kansa da sifar da ya sifanta kansa da shi. Allah ta'ala ya ce zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna nabiyina bighairi alhaq. Zalika, wannan abu ya faru gare su, wannan wulakanci da kaskanci da tozarta da talauci duk ya faru gare su ne saboda sun kasance suna kafircewa ayoyin Allah. Wannan wata marhala ce, wani zango ne daga cikin zangon tarihin, daga tarihin Yahudawa. Ba wai na lokacin da ake maganar, wato na lokacin Annabi Musa ne har ka ta faru gare su ba. Tafiya ce ta riƙa tafiya, tun suna sabo, suna sabo, suna sabo, har saban ya kai ga kafirci. An gane? Ba wai ana nufin cewa su waɗannan da suke tare da Annabi Musa su ne suka yi kafircin ba, su ne kuma suka kashe annabawan ba. Ba su kashe Annabi Musa, ba su kashe Yusha ba, ba su kashe wasu wannan da suke, a'a, wani abu ne da ya tafiya ta yi tafiya a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, saban yana hauhawa, yana ƙara ƙaruwa har ya kai ga matakin su kafirce wa ayoyin Allah, su kashe annabawa ba bisa gaskiya ba. Su kafirce wa ayoyin Allah. Ayoyin Allah a nan sun ƙunshi al'ayatu shar'iyya, abin da Allah ta'ala ya saukar na wahayi ga annabawansu, su riƙa bijire musu, suna butulce musu, ba sa aiki da umarnin da Allah ya musu. Sannan ya ƙunshi Al-ayatul kauniya, irin mu'ujizozin da suka riƙa gani daga annabawansu. Nan mu'ujizozin ba su sa su sun rusuna ba, sun miƙa al'amuransu ga Allah, sun dawo sun yi wa Allah biyayya. Duk waɗannan ayoyin da suka riƙa gani ba su sa su sun koma sun zama masu da'a ba. To wannan duk suna cikin, yana cikin al-kufru bi ayatillah. Wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq, kuma suna kashe annabawa ba bisa gaskiya ba. Wannan jil na farko ba su kashe annabawa ba, amma waɗanda suka taho daga baya an samu wannan tare da su. Wasu sun kashe, ko kuma a'a an kashe sun goyi baya, ko da ba shi wannan shi ya kisan ba, to amma an yi kisan kuma ya goyi bayan waɗanda suka yi kisan. Kamar yadda Allah ta'ala ce fariqan kazzabtum fariqan taqtulun. Wasu daga cikin ɓangaren annabawa da suka zo muku kun ƙaryata su, wasu kuma sun kun kashe su. Don haka cikin annabawan Banu Isra'ila an kashe da dama. Yahudawa sun kashe Ash'iya, wanda a yanzu suke cewa Izaya, annabi Ash'iya ibnu Amos ko Izaya Amos, wanda ya rayu a ƙarni na 8 kafin aiko annabi Isa alayhi salam, wanda wani sarki daga cikin sarkin sarakunan Yahudawa da ake kira Mansa shine ya kashe shi, yasa aka yanka shi wato gida biyu, kamar yadda ake yanka katako, haka aka sa shi akan kututturen dabino aka tsaga shi gida biyu. Haka nan sun kashe Armiya. Armiya shi ma ɗaya daga cikin annabawan Banu Isra'ila ne, shi ma ya rayu kafin a ƙarni na 7 kafin aiko annabi Isa alayhi salam. Shi ma saboda yawan nasihohi da jan kunne da faɗakarwa da faɗa da yake wa Yahudawa, suka taru suka yi masa rajimu, suka jefe shi, sannan suka kashe shi. Sun kashe Zakariya baban Yahaya alayhi salam, kamar yadda suka kashe shi ma Yahaya din Ibnu Zakariya. Dole suna cikin annabawan da suka kashe. Allah ta'ala ya ce sun kashe su bi ghairil haqqi, ba wani dalili, ba wata hujja a shari'arsu. Abinda aka rubuta a shari'arsu, min ajli zalika katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nas jami'a. Wannan shine abinda aka rubuta a shari'arsu. Sai wanda zai yi kisan kai shine za a masa hukuncin kisa, ko ya zo da wata barna a doron ƙasa ta za ta ɓata rayuwa, shine za a yi hukuncin kisa. To amma waɗannan babu wani dalilin da zai sa su kashe su, ba maɓarnata ba ne, ba su kashe kowa ba. To nan ana musu hujja da shari'arsu, wannan bi ghairil haqq, ma'ana a shari'arsu ba inda aka ce su kashe su. Domin ko dan babu wani annabi ai da za a kashe bi haqqin, bari a ce an kashe wasu bi ghairil haqq wasu kuma bi haqqin. Duk annabawan da aka kashe to an kashe su bi ghairil haqqi ne. Kuma malamai suka ce an faɗi wannan sifa don a ƙara nuna maka munin aikinsu, wato mummunan aikinsu kashe annabawa ba tare da wani haƙƙi ba, babu wani dalili, babu wani haƙƙin da zai sa su kashe su. Saboda haka babu wani annabi da aka taɓa kashewa bi haƙƙ. Ya tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ashaddu an-nasi azaban yawm al-qiyamah rajulun qatalahu nabiyyun aw qatala nabiyya. Mafi tsananin azaba ranar gobe kiyama, mutumin da annabi, wani annabi daga annabawan Allah ya kashe, ko shi ya kashe annabi. Wato mutumin da saboda kafircinsa har ta kai annabi ya kashe shi, to da yafi kowa tsananin azaba ranar gobe kiyama. Da mutumin da qatala nabiyan, ya kashe annabi, sannan annabi ya ce wa imamu dalala, da shugaban wata bata, wato ya zama yana jagoran wata ƙungiya ta bata, wata ƙungiya ta biɗa. Duk wani babba a ciki, wani shehi da ya riƙe da zai jagoranci bata, to sai ya fi kowa samun azaba, sai ya fi kowa azaba. Sai imamu dalala, inda zai jagoranci wata bata ne, wata tafiya ta bata, ya zama shine shugabanta, to sai ya fi mabiyansa azaba. Ko kuma wanda yake mumathilu min al-mumathilin, wanda yake halitta irin halittar Allah, wato irin wanda zai ke zane ɗin nan, Masu zane ko su riƙa sassaƙa wani abu da sunan wai suna sana'a. To wannan sun fi kowa, ka duba yadda aka jera su cikin wannan jerin mutane. Wannan ba sana'a bace, ya kamata masu yin ta su daina. Allah ce zalika bima asau wa kanu ya'tadun. Wannan ya faru gare su saboda abin da suka yi na saban Allah. Wato wannan abin da ya kafircewa annabawan da kashe annaba da kafircewa ayoyin Allah duk ya biyo bayan saban Allah da suka riƙa yi. Wannan yana tabbatar da maganganun malamai da suke cewa al-ma'asi baridul kufri, laifuffuka hanya ce da za ta kai ga kafirci. Yau kai laifi, gobe kai, jibi kai, to in ba kana tuba ba wata rana sai mutum ya tsinci kansa cikin kafirci. Allah ce wa abin nan wa kanu ya'taduna, kuma su kasance suna yi na ta'addanci. Al-ma'siya shine ka saba wa abin da Allah ta'ala ya umarce ka da shi. Al-i'tida kuma shine kai abin da Allah ta'ala ya hana ka. Wasu malamai suka ce al-ma'siya shine ka saba wa umarnin Allah, al-i'tida kuma shine ka wuce iyakar da Allah ta'ala ya shata maka. Kama a ce sallar azhar raka'a 4 kai 5, ko sallar magriba raka'a 3 kai 4. Wannan yana daga cikin al-i'tida. Saboda haka wannan yana nuna maka cewa wato laifuffuka ba a tuba, ba ƙaramin laifi ba ƙaramin illa bace. Mutum yana laifi baya tuba zuwa ga Allah, ba ƙaramin bala'i yake jawo kansa ba. Allah ta'ala yana cewa kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.